Yau ma muna ɗauke da labarai a dangane da jaruman masana'antar Kannywood da ma kuma ɓangaren dandalin TikTok. To kafin da mu je cikin labaran, ga kanunsu. Za mu ji yadda aka ɗauke mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara wanda ake zargin 'yan kidnapping ne. Sai kuma inda ake raɗe-raɗin jita-jitar auren a jarumi Adam A. Zango tare da wata wacce ba 'yan masana'antar Kannywood ba. To kafin da mu je cikin labarin tsidin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Yanzu yanzu sanarwa ta fita inda aka ɗauke mahaifiyar babban mawaƙin masana'antar Kannywood, ma'ana dai Dauda Kahutu Rarara, yayin da ake tunanin cewa 'yan kidnapping ne, 'yan garkuwa da mutane ne suka ɗauke mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan, wanda aka je aka ɗauke ta a cikin ƙauyen da yake jihar Katsina, ma'ana dai ƙauyen Kahutu, inda aka haifi Dauda Kahutu Rararan, wanda mahaifiyarsa ma ita ma tana cikin garin Kahutun, wanda a nan ne aka je aka samu nasarar ɗauke ta. Duk da dai na sani mun sani cewa dama jihar Katsina ita ma tana fama da hare-haren 'yan bindiga haɗe da 'yan ta'adda haɗe da 'yan garkuwa da mutane. To laifa babu shakka a daidai wannan lokaci mahaifiyar mawaƙin masana'antar Kannywood ɗin ita ma bata sha ba, yayin da aka neme ta ƙasa ko sama aka rasa. Sai dai waɗansu mutum biyu da suke mazauna gidan sun ba mu rahoton yadda al'amarin ya faru, yayin da suka ce su 'yan ta'addan sun zo ne a ƙafa ƙafarsu, sai dai sun zo da manya-manyan bindigu, wanda suka zo suka tasa ita mahaifiyar babban mawaƙin masana'antar Kannywood ɗin, ma'ana dai Dauda Kahutu Rarara, a gaba. Yayin da suka tasa ta a gaban, waɗannan waɗanda suke ba mu rahotanni waɗanda suke su ma suna cikin gidan al'amarin ya faru, lalle babu shakka sun ba da sanarwar cewa dattijuwar an zo an ɗauke ta ne ba tare da hango wani abin hawa na 'yan kidnapping ɗin ba, wanda ake zargin cewa sai dai idan sun ajiye mashinan nasu ko kuma motocin nasu a can gefen titi ne, amma dai hakika ba su shigo da abubuwan hawansu cikin unguwar da suka ɗauke tan ba, wanda kuma su mutum biyun ba su yi ƙoƙarin ƙaraji ko kuma wani yunƙuri na ganin cewa a sun bayyana wa duniya cewa ga 'yan ta'adda ko kuma 'yan kidnappers sun zo cikin gidan za su yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rararan ba. Sun dai bayyana cewar hakikanin gaskiya idan dai har suka ce za su yi wani yunƙuri ko kuma ƙaraji, to fa lallai babu shakka za su iya yin ta rayuwarsu, duba da cewa sun zo ne da mahaukatan bindigu. Sai dai ba kamar yadda aka saba kidnapping aka yi kidnapping mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ɗin ba. Yadda aka saba kidnapping akasari zaka ji sun zo unguwa sun buɗe wuta kawai sun ɗebi mutanen da suke so. Wannan karon kuwa ko harbin bindiga ɗaya ba a samu ba, kawai an zo an ɗauke ta ne salin alin, ita kuma ta sa kai ta bi su ba tare da wani ɓata lokaci ko kuma cewa ba za ta iya ba ko kuma ba zai yiwu ba. Lallai babu shakka wannan ɗaukar mutanen ta sha bamban da yanayin yadda aka saba ɗaukar sauran mutane, ma'ana dai wannan ɗaukar mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan ta sha bamban da yanayin yadda aka saba kidnapping ɗin iyayen wasu. To masu mu na yau da kullum, a daidai wannan lokaci dai abin da ya faru kenan da sace mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Sai dai daga ɓangaren mutanen unguwa suna ta alshini haɗe da fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya fito da ita lafiya. Duba da yanayin yadda suke yabanta da cewa ta ne masu alkhairi a unguwar, wanda kuma ɗanta ne yake sa ake wannan abin alkhairi. Kaga kenan su ba za su taɓa jin daɗi a ce ga wani abu na alhini ya zo ya same ta ba, ko kuma wani abu na ibtila'i ya faɗa musu sun ji daɗi ba. Dole ne ya su ci gaba da taya mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan addu'a har Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bayyana ta. To wannan dai shine rahoton mu a nan. Sai kuma wani aibi da aka hango yana yawo haɗe da jarumin masana'antar Kannywood, wato dai jarumi Adam A. Zango, tare da wata shahararriyar 'yan rawa a gidan biki, wacce dai an hango ta a gidan bikin ƙauya birthday irin nan da ake yi wanda ake yi wa ƙawa, wanda su ma ana zargin cewa ita ma tana ɗaya daga cikin ƙawayen na amarya. Wanda bidiyon ta yi ta shafe ya karaɗe a social media, haka zalika aka dinga magana a kansa. Wanda har muka ga wani comment wanda ya daidai da na Adam Zango a furucin bakinsa da cewa wallahi hakikanin gaskiya yarinyar nan ni fa tana matuƙar burge ni, Allah wallahi sosai. Rantsuwa kashi biyu a cikin wannan comment. Kaga kenan kowa ma zai iya ɗaukar cewa Adam A. Zango za su iya jonewa da wannan baiwar Allah wacce ake kira da Amira. Hakikanin gaskiya wannan shine abin da ya ba da dama mutane suka fara tunane-tunane haɗe da zarge-zargen wani abu zai iya shiga tsakanin Adam A. Zango da Amiran.
Wanda Adam A. Zango dai sanannen mutum ne, sai dai ganin shi a wajen mutane zai yi matuƙar wuya idan ba da iso ba ko kuma idan ba shi ya kai kansa wajen ba. Amma ganin Amira ba zai yi wa jarumi Adam A. Zango wahala ba ko kuma binciko gidansu Amiran. Wannan ya ba wa mutane damar ganin cewa yana da kyau a fito a bayyana wa duniya irin abin da alaƙar da take tsakanin Amiran da jarumi Adam A. Zango. Wanda daga bisani aka fara yaɗi da maganar auren jarumi Adam A. Zango da ita kanta a Amiran, wacce ta shahara wajen yin mamin a gidajen biki. Lalle babu shakka wannan mamin ɗin da ta yi ya ba da mutane mamaki ta yadda ya zagaye kafafen sada zumunta lokaci ɗaya, wanda kowa ya hau magana a kai, ciki har da jarumin, da kuma irin comment ɗin da ya yi, kamar yadda muka gaya muku cewa ya ce wallahi tallahi shi tana matuƙar burge shi, wallahi Amira tana burge shi. Hakika wannan batun ne ya ba mutane damar haɗa aibi tsakanin Adam A. Zangon da kuma ita kanta na cewar bikin Adam A. Zango da Amira ya gabato. A zahirin gaskiya dai a ɓangaren Adam A. Zango ba mu ji ta bakinsa ba, kuma ba mu ce ya san inda ma Amira take ba. Amma dai shi dai ya ga wannan ya kuma yaba, shi ne ya ba da damar mutane suka haɗa a aibin bikinsu. Wanda kuma an san da cewa Adam A. Zangon zai iya aurenta idan ya ga dama, don abu kaɗan ne yake burge shi da mace ya ji ta yi mai ta kwanta mai a rai. Shi ne ya daɗa ba da damar yin ai wannan al'amari. Amma lalle babu shakka a zahirance babu wannan soyayya tsakanin Adam A. Zangon da kuma ita kanta Amiran. Wanda a takaicen takaicewa ma shi bai san ta ba, bai san iyayenta ba, bai san inda zai ganta ba, kawai dai ya ganta a bidiyo ne. Wannan shine gaskiya al'amari. To wannan kenan masu sauraron mu na yau da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kama ku labaran.